السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يوم Lahadi 2 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine majalisinmu na farko a darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, watan Alƙur'ani, watan rahama, watan gafara, wanda shine watan Ramadan, wanda Allah madaukakin sarki yayi mai kirari da shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Kamar yadda aka saba, kafin fara karatu ko tashi inda muka kwana a shekarar da ta gabata, akwai muqaddimat. Muqaddima ta farko shine tunatar da junanmu gaba ɗaya dangane da al'amari na rayuwa. Kamar yadda muka gani, kamar yau ne muke cewa mun zo ƙarshen darasin tafsiri na shekarar da ta gabata. Gashi kuma har yau a irin wannan lokaci, a irin wannan wuri, Allah maɗaukacin sarki ya sake dawo da mu muna cewa mun fara darasinmu na tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara. Babban darasin da za mu ɗauka a wannan shine yadda rayuwarmu take tafiya, yadda rayuwa take gudu ba tare da tsayawa ba. Daga wancan lokacin zuwa wannan lokacin ana neman kusan shekara ɗaya a rayuwarmu. Za mu ce shekara ɗaya ta ƙaru a rayuwarmu, ko za mu ce shekara ɗaya ta ragu a rayuwarmu? An rage shekara ɗaya a cikin lissafin shekaru na ajali da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara ga kowanne ɗaya daga cikinmu na cewa zai rayu a wannan rayuwar ta duniya. Da haka yadda muke ganin wannan kwanakin suna tafiya kamar ƙiftawar ido, haka kuma shekarun suke tafiya kamar ƙiftawar ido, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari cewa daga cikin ashratus sa'a, daga cikin alamomi na tashin alƙiyama, akwai taqarubuz zaman, akwai saurin lokaci, saurin wucewa na lokaci. Yadda zaka ga shekara ɗaya tana tafiya kamar wata ɗaya, wata ɗaya yana tafiya kamar mako ɗaya, mako ɗaya yana tafiya kamar wuni ɗaya, wuni ɗaya kuma yana tafiya kamar awa ɗaya, awa ɗaya kuma tana tafiya, manzo Allah ya ce kamar a ɗauki busasshen ganyen dabino a cinna mai wuta ya ƙone, shine tsawon lokacin da awa ɗaya take komawa a rayuwar mutane. Da haka lokacin yana gudu ne Kamar za mu ce lokacin yana gudu da mu zuwa ga kaiwa ajalin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mana a rayuwa. Idan mun fahimci wannan, mun gane cewa rayuwa tafiya take, ba ta tsayawa, to lallai akwai abin da yake wajibi a kanmu. Babban wajibi da yake kan duk wanda rayuwar shi take irin wannan tafiyar, take irin wannan gudun, shine ya nemi guziri, ya yi tattali, ya yi guziri domin inda zai kai, inda rayuwar shi za ta tike idan wannan tafiyar ta ƙare. Da haka kowa yana buƙatar guziri. Guziri kala biyu ne: akwai guziri na duniya, akwai kuma guziri na lahira. Duk matafiyi a duniya idan zai yi tafiya yana buƙatar guziri. Guzirin nan kuma ya danganta da inda za ka, da kuma ya danganta da irin lokacin da za ka ɗauka a wurin da za ka. Da haka duk wanda zai yi tafiya, zai je gari kaza ko zai je wuri kaza, kai tsaye yana hararo wane irin guziri ya kamata ya tattala, nawa ya kamata ya tattala na kuɗi, nawa ya kamata ya tattala na abinci, nawa ya kamata ya tattala na wurin zama, nawa ya kamata ya yi tattali na tufafi da kaya da zai yi amfani da su a wannan tafiyar. Duka waɗannan abubuwan suna zuwa a tunanin mutum a lokacin da tafiya ta faɗo mishi. Ba wanda zai tashi kai tsaye ya ce kawai yana cikin tafiya a hanya, bari kawai ya kama hanya ya yi tafiya ya tafi wani gari ba tare da irin wannan tunanin ba, ba tare da irin wannan shirin ba. Idan aka ga mutum ya yi wannan, to wannan ya tabbatar da cewa a al'adance, a ɗabi'ance, wannan mutumin mahaukaci ne, wanda zai tashi zai yi tafiya kawai, bai san ina za shi ba, bai da guzurin tafiya, bai da komai da ake yin shiri na tafiya a kai, amma kawai ya kama hanya wai tafiya zai yi. A ɗabi'ance, ɗan adam mai hankali cikakke zai kalli wannan a matsayin mahaukaci, wannan a matsayin wanda bai da guziri na tafiyar duniya kenan. To ina kuma ga wanda bai da guziri na tafiyar lahira, tafiyar da kullun tafiya ake yi ba a tsayawa. Tafiyar duniya ana iya samun wuri a tsaya, ana iya fasa tafiyar ma a dawo gida, ana iya a tafiyar a yada zango, a ce za a huta na wasu kwanaki kafin a ci gaba da tafiya. Saɓanin tafiyar lahira, wadda ita ko bacci kake yi tafiya kake yi. In dai rana na motsi a sama, to tafiya kake yi, ba ka tsayawa. Ba za a ce mutum ya tsaya daga tafiyar lahira ba, sai dai idan rana ce ta tsaya ta daina tafiya, aka daina irga saƙon, aka daina irga minti, aka daina irga awa, to shine za a ce mutum baya tafiya. Wanda kuma wannan bai taɓa yiwuwa a rayuwa. Sunnar Allah shine rayuwar tafiya take yi, to haka kuma ajalin mutum tafiya yake yi, gudana yake yi. Da haka mutum dole ne idan ya san cewa baya iya yin tafiya a duniya sai da guziri, to dole ne a tafiyar lahira ya zama cewa shi ma dole ya tattali abin da ake guziri da shi domin tafiya lahira. Menene ake guziri da shi domin tafiya lahira? Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guziri, domin mafi alkhairin abin da ake yin guziri da shi shine taqwa, shine jin tsoron Allah, aikata abin da Allah ya yi umarni da kuma nisantar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana a aikata. To wannan shine mafi alkhairin guziri. Babban guzirin da za ka yi don tafiya lahira, a ganka inda Allah ya ce a yi, kana aiwatarwa, a ganka inda Allah ya ce kada a yi, kana nisanta. To wannan shine babban guziri da tattali da mutum zai yi domin wannan tafiya ta lahira. Bambanci tsakanin guzurin duniya da guzurin lahira yana da yawa. Akwai bambance-bambance masu yawan gaske. Shi guziri na duniya yana kai mutum ne ya kuɓutar da shi daga wahala ta duniya. Idan mutum zai yi tafiya bai yi guziri ba, zai yi wahala ta tafiyar ƙafa ko? Saboda ba shi da kuɗin da zai hau abin hawa, bai yi guzirin kuɗin mota ba. Zai wuni da yunwa saboda bai yi guzirin abinci ba. Zai wuni da ƙishi saboda bai yi guzirin ruwa da zai sha a tafiyar ba. Zai wuni da kaya da ƙazanta da datti saboda bai yi guzirin kayan da zai rinƙa sawa a tafiyar ba. Duka wannan wahalhalu ne na rayuwar duniya, wanda idan mutum bai yi guziri na tafiyar duniya ba, yana fuskantar waɗannan matsalolin. Haka kuma zai yi kwana na wulaƙanci da ƙasƙanci idan bai yi guziri na masauki da zai sauka a ciki idan ya je inda za shi ba. Duka waɗannan wahalhalu ne na gangar jikin ɗan adam da rayuwar duniya. To amma idan mutum ya yi kuɓuce bai yi guzirin lahira ba, to wannan kuma ba irin wannan matsalar yake samun kanshi a ciki ba. Yana samun kanshi ne a azaba ta dindindin, azaba ta tashin hankali. Idan ka je lahira ba guziri, za ka haɗu da bala'in da baka taɓa jin labarin shi ba. Tun daga lokacin da mala'iku suka zo ɗaukar rai, idan baka da guziri na tafiya lahira, daga nan mutum zai gane kuskuren da ya yi. Sannan bayan nan a ɗauke shi a saka shi a cikin ƙabari a kulle, kuma ba shi da guziri na zama a ƙabari. A nan ma zai gane cewa lallai ya yi kuskure a rayuwa tun da ya shiga ƙabari babu guziri. Sannan kuma a tashi ranar tashin alƙiyama, ƙarshe kenan, ya zama ya haɗu da Allah ba guziri. To a nan zai gane cewa ya yi asarar duniya da lahira. Ƙarshen taɓewa kenan a rayuwa. Daka idan mutum ya kuskura ya bar duniya ba tare da guziri ba, to zai haɗu da bala'i wanda baya yankewa a wurin cire rai, a wurin zaman ƙabari, sannan kuma a wurin tashi a ranar alƙiyama. Da haka wannan yake nuna mana guzirin lahira ya fi mahimmanci, ya fi abin da ya fi cancanta a mai da hankali a kai fiye da guzirin tafiya ta duniya, wanda mutum yakan fasa tafiyar in bai da guziri. To lahira ya fi cancanta a yi matattali, a yi maguziri, saboda kada a fuskanci waɗancan matsalolin da aka lissafa. Guzirin duniya abinci ne, da abin sha, da abin hawa, da masauki, da kuma ɗan kuɗi da mutum zai riƙe na kota kwana. Amma guzirin lahira, kamar yadda ya gabata, shine taƙawa, kuma taƙawar tana ƙunshe da sanin Allah. Duk wanda ya haɗu da Allah bai san Allah ba, to bai da guziri. Idan mala'ikun mutuwa suka zo maka baka san Allah ba, to baka da guziri. Sannan kuma idan aka sa ka a kabari baka san Allah ba, baka da guziri. Saboda shine tambaya ma ta farko da za a fara yi maka: man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Idan ya zama baka da masaniya akan Allah, iliminka ya tattari ne kawai akan sanin harkokin duniya, amma baka san Allah ba da sunayen shi da sifofin shi, baka da wannan ilimin, to zaka haɗu da mala'iku a kabari babu guziri. To haka kuma zaka tashi ranar alkiyama ba guziri. Da haka guziri na farko ka san Allah. Sannan kuma abu na biyu, ka so Allah. San Allah yana daga cikin manya-manyan guziri na lahira. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce masu imani sun fi kowa tsananin san Allah. Da haka guzirin san Allah, idan ka haɗu da mala'ikun mutuwa babu san Allah a zuciyarka, ka haɗu da mala'iku a ƙabari babu san Allah a zuciyarka, Ka tashi ranar alƙiyama babu soyayyar Allah, to ka yi tafiya babu guziri. Duk bala'o'in da rashin guziri yake haifarwa, to za ka haɗu da su a waɗannan ranakun. Sannan yana daga cikin guziri da mutum zai yi na lahira, shine mutum ya kau da kai daga duk wani abu wanda ba Allah ba. Ya zama Allah kaɗai shine a gabanka. Ba ka bautar a kowa sai Allah, ba ka neman agajin kowa sai Allah, ba ka miƙa wuya ga kowa in ba Allah ba, ba ka dogara da wani in ba Allah ba, ka kau da kai da duk wani wanda ba Allah ba, ba ruwanka da shi. Allah kaɗai ka sa a gaba, duk wanda za ka kama sai wanda Allah ya ce a kama, duk wanda za ka ƙaunata sai wanda Allah ya ce a ƙaunata. To wannan shine babban guziri da mutum zai riƙe domin haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala a ranar alƙiyama. Ya san Allah, ya ƙaunaci Allah, sannan ya yi watsi da duk wani wanda ba Allah ba. Idan ka samu wannan, to su ne za su tabbatar da taƙawa a cikin zuciyarka. Domin idan ka san Allah, to dole za ka so Allah. Mutum yana son Allah ne gwargwadon yadda ya san Allah. Kana ƙara sanin Allah, soyayyar Allah tana ƙaruwa a cikin zuciyarka. Idan ka san Allah, ka so Allah, to lokacin ne za ka miƙa wuya ga Allah, duk abin da Allah ya ce a yi za ka yi, saboda kana son Allah, kuma ka san wane ne Allah. Soyayya tana lizimta ɗa'a. Idan kana son abu, to duk abin da ya sa ka kana yi saboda wannan soyayyar. Muna ganin waɗanda suke zuwa su kashe kansu, su kai kansu inda za a kashe su saboda ƙaunar wanda suke goyon baya. To ina ga kuma son Allah. Da haka idan kana son Allah, ɗa'a ta kai tsaye, sai abin da Allah ya ce a yi za ka yi, abin da ya ce a bari za ka bari. To wannan shine haƙiƙanin soyayya da Allah. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda gaske kake yi, kana soyayyar, kana ƙaunar shi, kana son shi, to da an ga alamar ɗa'a da biyayya a tattare da kai. Domin duk masoyi yana yi ma masoyin shi ɗa'a da biyayya. Da haka wannan shine ginshiƙin guziri da mutum zai samu domin fuskantar Allah subhanahu wata'ala a rayuwar da take fuskantar ma'anan gaba, shine guzirin lahira mafi girma da mutum zai yi tattali. Muƙaddima ta biyu bayan wannan muƙaddimar, wadda wannan tana da alaƙa da ita, shine mutum ya tabbatar cewa yana yin abin da ya zo yi duniya. Kenan dole ne ka nemi me ka zo yi duniya. Idan ka gano me ka zo yi duniya, to dole a ganka kana yin abin da ka zo yi duniya. Domin ba ƙaramar asara ba ce a ce ga abin da aka kawo ka yi a duniya, kuma kai abin da kake yi daban, saɓanin abin da aka kawo ka yi duniya. Ko uba ne ya ɗauki ɗanshi ya kai makaranta, ya kai jami'a, ya aje shi, sai je bincika ya ga wannan yaron da aka kawo shi karatu kwata-kwata ma bai shiga aji, wani abin daban ya zauna yana yi a wannan makarantar da aka kai shi, amma abin da ya shafi karatun gaba ɗaya ba ruwan shi da shi. Shin za su wanye lafiya da wannan mahaifin? Ba za su wanye lafiya ba. To Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu a matsayinmu na ‘yan adam, ya ba mu labarin cewa ya halicce mu, ya kawo mu duniya. Kafin a samu a duniyar, an tsara duniyar da duk wani abu na buƙatunmu na rayuwa na yau da kullum a duniya, Allah ya tsara shi, ya aje shi. Sannan sai ya ɗauko mu, ya kawo mu, ya zuba mu a duniya.
Akwai dalilin da yasa aka zaɓe mu, aka kawo mu duniya, aka aje mu. Akwai abin da Allah yake so mu yi a wannan rayuwar ta duniya. Shin yanzu a matsayinka da shekarunka da ka yi a wannan duniyar, ka binciki kanka abin da Allah ya kawo ka ka yi a duniya? Idan ka bincika ka gano abin, shin kana aiwatar da shi ko ba ka aiwatar da shi? Wannan yana cikin muhimman tambayoyi a rayuwar ɗan adam. Allah ya halicce mu, ya kawo mu duniya, kuma akwai abin da yake so mu yi a duniyar. Wannan abin da yake so mu yi, muna yi ko ba ma yi? Wannan tambayar ko mu amsa ta a nan ko kuma mu amsa ta a gaban Allah, amma mun san cewa dole akwai ranar da sai an amsa wannan tambayar. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaban ubangijin halittu gaba ɗaya. Dole mutum ya ba da wannan amsar, ya faɗi me ya zo yi duniya, kuma abin da ya zo yi ɗin nan da me da me ya yi. A kan shi za a yi maka hisabi, a kan shi za a samar da wuta da aljanna, domin ba da sakamako kyakkyawa ga waɗanda suka yi, domin kuma azabtarwa da ladabtarwa ga waɗanda ba su yi ba. Wannan aikin da Allah ya kawo mu yi, Allah ya ba mu labarin shi, ya faɗa mana shi a cikin Alƙur'ani. Ba a ban mu haka nan ba kawai a ce mu je mu nemo da kanmu. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba dan komai illa liya'budun, sai dan su bauta mun. Bauta shine sababin halittarka. Bauta shine sababin kawo ka wannan rayuwar ta duniya. Bautar Allah. Ka bauta ma Allah. Me ake nufi da bautar Allah? Shine yin duk abin da Allah yake so ya yadda da shi. Aiwatar da abin da Allah yake so ya yadda da shi. Abin da Allah yake so a yi, a yi. Abin da yake so a bari, a bari. Abin da yake so a yi shiru, a yi shiru. Abin da yake so a yi magana, a yi magana. Abin da yake so a zauna, a zauna. Abin da yake so a tashi, a tashi. Wannan shine ibada, shine bauta, shine ma'anar addinin musuluncin. Miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala sai yadda aka yi da kai. Shine ma'anar al-islam. Al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Miƙa ma Allah wuya da tauhidi. Al-islam shine al-istislam, miƙa wuya, saranda kenan. Ka yi saranda, ba ka da ta cewa, ba ka da abin da za ka yi sai abin da aka ce ka yi. In aka ce ka zauna, ka zauna. In aka ce ka tashi, ka tashi. In aka ce ka ci, ka ci. Kamar yadda ake yi a watan azumi. Aka ce daga lokaci kaza kakka ci komai, ka tsaya. Daga lokaci kaza za ka iya ci, ka ci gaba da ci. To wannan shine al-istislamu lillah, miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala sai yadda aka ce za ka yi. To wannan shine ibada, shine musulunci, shine addini. Daga lokacin da ya zama kai ma kana da naka ra'ayin, kana da naka abin da za ka iya yi, Allah zai ce iya cewa a yi, kai kuma ka ga cewa kai kuma kaza kake so a yi. Allah yana iya cewa a bari, kai kuma ka ga cewa ai akwai maslahar da yasa ya kamata a yi. To daga lokacin ka fita daga matsayin ubudiyya ta Allah, bauta ta Allah, ka cire kanka daga ciki. Saboda yanzu kai kana da ta cewa, baka zama almuslimu ba, baka yi al-istislamu lillah ba, baka miƙa wuya ga Allah ba. Saboda me? Saboda Allah zai iya cewa kaza, kai kuma ka ƙi. Allah yana iya cewa a bar kaza, kai kuma ka yi.
To yanzu baka zama cikakken mai miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa a wani wurin Allah maɗaukacin sarki yake faɗa mana akwai waɗanda Allahnsu shine son zuciyarsu, shine son ransu. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi. Allah ya ce baka ga wannan wanda ya ɗauki son ran shi ya zama shine Allahn shi ba? Ta yaya mutum zai ɗauki kanshi ya zama Allahn shi? Saboda me? Ga Allah yana cewa ayi kaza, ga san ran shi kuma a wuri ɗaya yana raya mai ayi kaza, sai ya zaɓi san ran shi ya aje na Allah. Yanzu wannan ya ɗauki san ran shi a matsayin Allah ko bai ɗauki san ran shi a matsayin Allah ba? Ya ɗauki san ran shi a matsayin Allah. Shi yasa sai Allah ya ce wa adallahu Allahu ala ilmi. Da haka Allah ya ɓatar da shi akan ilimi. Ya san da Allah shine Allah, amma kuma ya aje umarnin Allah ya bi san ran shi da san zuciyar shi. Da haka Allah ya ƙara ɓatar da shi, ya ƙara dilmiya shi a cikin ɓata, saboda wancan ɓatan da ya fara aiwatarwa sai Allah ya saka mai da mummunan sakamako, ya ƙara dilmiyar da shi a cikin ɓatan. Da haka bautar Allah ita ce manufar samar da mu a bayan ƙasa. Kuma dole ne mu tsaya mu yi abin da aka samar da mu domin shi. Kada a je lahira a auna abin da ka yi na bauta ya zama ya sha bamban ko kuma ya zama ɗan kaɗan akan abin da ka yi wanda ba na bautar Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa saboda adalcin Allah subhanahu wata'ala a ranar alƙiyama mizani za a sa a auna. Za a sa mizani a auna duk abin da ka yi na alkhairi za ka gani, duk abin da ka yi na sharri za ka gani. Za a yi awo a gane me ka yi a rayuwar. Ka yi abin da aka kawo ka domin shi ne ko ka yi wani abu daban saɓanin wannan. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ya ce mizani za mu sa na adalci ranar alkiyama, ba wanda za a zalunta da komai. Da haka wannan abin da aka kawo ka duniya domin shi, gwargwadon abin da kai, gwargwadon abin da za a tattara a ɗora akan mizanin nan na au. Sannan saɓanin wannan kuma shi ma za a tattara shi a ɗora shi akan mizani, sai a ga wanne zai rinjaya. Abin da aka halicce ka domin shi ne ya fi yawa, sai ka kuɓuta ka tsira a wurin Allah. Saɓanin abin da aka halicce ka ne ya fi yawa, to wannan taɓewa da asara ta riga ta faɗa a kan mutum kenan. Da haka kenan akwai buƙatar mu tsaya mu yi nazari, mu kalli rayuwarmu, mu kalli ayyukanmu, mu kalli kuma abin da Allah ya kawo mu yi a duniya, me muke aiwatarwa a kan shi. Shin ita ibadar ma mun santa ko ba mu santa ba? Idan mun santa kuma muna aiwatar da ita ko ba ma aiwatar da ita? Idan muna aiwatar da ita, muna yin ta kamar yadda Allah ya ce a yi ko ba ma yin ta kamar yadda Allah ya ce a yi? Idan muna yin ta kamar yadda Allah ya ce a yi, muna yin ta don Allah ne ko muna yin ta don wani Allah? To waɗannan abubuwan dole mutum ya rinƙa auna kanshi a kansu. An kawo ni domin bautar Allah. Mecece bautar Allah nan? Na santa ko ban santa ba? Idan na santa, ina bautar Allah ko ba na yi? Idan ina yi, ina yi kamar yadda Allah ya ce a yi, ko ina yi kamar yadda na ga dama ne ko yadda na ga mutane suna yi? Idan ina yin ta kamar yadda Allah ya ce a yi kuma, shin dan Allah da neman yarda Allah nake yi, ko ina yi dan wani abu ne na duniya ko dan riya Ko dan a gani a ce ni ma ina yi? Idan baka da amsar waɗannan tambayoyin, to har yanzu kana da matsala a zamanka da kake yi a duniya. Zamanka a doron ƙasa akwai matsala a cikin shi. Kana buƙatar ka gyara, kana buƙatar ka nemi hanyar da za ka gyara wannan matsalar kafin lokacin da ajali zai riske ka, lokacin da gyara kuma ba zai yiwu ba. Yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Ranar da mutum zai tunatu ya wa'aztu, Allah ya ce to ta yaya kuma wa'aztuwa za ta amfane shi a wannan lokacin? Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati, yana cewa kai cona, ina ma a ce na gabatar da ayyukan alkhairi a rayuwata da na rayu a duniya, ko kuma li hayati, domin rayuwata da zan fuskanta a nan gaba, ina ma a ce na yi abin alkhairi domin wannan rayuwar da take gabana. To wannan dole musulmi wanda ya imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yadda da cewa akwai haɗuwa da Allah, yana buƙatar ya rinƙa yi ma kanshi wannan hisabin, ya tuntuɓi rayuwar shi, ya gane manufar halittar shi, ya gane buge-buge na rayuwa ba shine manufar halittar ka ba. Komai idan ka samu matsala a kai, to za a iya cike wannan gurbin, amma idan ka samu matsala a manufar da ta sa Allah ya kawo ka duniya, ba abin da za ka iya cike maka wannan gurbin. Komai da ka sani na duniya yana da makwafi, amma banda manufarka ta rayuwa shine ibada. Idan ka rushe ta, to baka da abin da za ka iya cike wannan gurbin da shi. Ballantana kuma wanda Allah ya mai ni'ima, ya mai baiwa, ya azurta shi da riskar irin waɗannan lokutan na alkhairi, ya samu kanshi a watan Ramadan a raye, kuma yana da lafiya, kuma yana da damar da zai fuskanci Allah kai tsaye da ibada domin ya cimma wannan manufar da aka kawo shi domin ya aiwatar da ita a duniya. Da haka muna da lokaci. Duk wanda yake numfashi to yana da lokaci. Wanda suke cikin nadama a yanzu da takaici su ne wanda suke kwance a cikin kabarurruka, suna nadamar ina ma a ce Allah ya azurta su su samu rana ɗaya a watan Ramadan, su samu wuni ɗaya tal a watan Ramadan, su cike wasu giɓuka da suka gani a rayuwarsu. To amma kai yanzu kana da wannan daman mai tsawo a gabanka. Idan kai sakaci da ita, ita ma ta zama asara, to nadamarka za ta yi tsawo a cikin kabari, sannan nadamarka za ta yi tsawo a ranar alƙiyama. Muƙaddima ta uku ta ƙarshe ita ce tunatarwa da faɗakarwa da junanmu dangane da ribatar watan Ramadan a wurin karatun Alƙur'ani. Ribatar watan Ramadan a wurin karatun Alƙur'ani, saboda alaƙar da take tsakanin watan da kuma Alƙur'anin. Akwai sirri mai girma, babban sirri ɓoye a cikin zaɓin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma watan Ramadan ya zama watan da za a fara saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Me yasa ba a zaɓi Muharram ba? Me yasa ba a zaɓi Zulhijja ba? Me yasa ba a zaɓi wani wata daga cikin watanni 12 ba? Zaɓin ya faɗa akan watan Ramadan. Wanda yake nuna maka akwai wani sirri mai ƙarfi tsakanin watan Ramadan da kuma Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ba haka kawai ba wata hikima aka yi wannan zaɓin ba. Da haka a ƙulle suke, shi yasa ake kiran shi da suna shahrul Qur'an. Shahrul Qur'an, watan Alƙur'ani. Wata ne na Alƙur'ani.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kanshi, wanda shi aka yi ma wahayin Alƙur'anin, alaƙa ta musamman yake canzawa tsakanin shi da Alƙur'ani idan watan Ramadan ya zo. Bayan karanta Alƙur'anin da salloli da yake yi da Alƙur'anin, sannan kuma sai ya ware wajen majalisi na musamman na Alƙur'anin, mala'ika Jibril yake saukowa daga sama wurin Allah ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna, yudarisuhul Qur'an, suna mudarasa ta Alƙur'anin, suna muraja'a da mudarasa ta Alƙur'ani. Wannan kuma a watan Ramadan yake faruwa. Duk wata, duk kowane Ramadan sai mala'ika Jibril ya zo sun yi mudarasa Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kowace rana ta watan Ramadan ɗin. Har shekara ta ƙarshe, Ramadan na ƙarshe na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai da mala'ika Jibril ya zo suka yi mudarasa Alƙur'ani har so biyu, suna mudarasa Alƙur'ani gaba ɗaya a wannan watan. Saboda ban kwana da manzon Allah ya yi a wannan watan, da watan Ramadan ya zama shine watan shi na ƙarshe. Rayuwar manzon Allah kuma takan canza a duk lokacin da aka yi mudarasa Alƙur'anin. Kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi, yake cewa kowane dare mala'ika Jibril yana zuwa a watan Ramadan yana mudarasa Ƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi ɗan Abbas ya ce idan mala'ika Jibril ya zo aka yi wannan mudarasar sai ya tafi, manzon Allah idan ya fito, duk da cewa manzon Allah shine ajwadun nas, ya fi kowa kyauta a duniya, ba taɓa samun mutumin da ya kai manzon Allah kyauta ba a duniya. To amma ya ce duk da haka in manzon Allah ya fito daga wannan mudarasar ta Alƙur'ani, ajwada bil khairi min ar-rihil mursala. Manzon Allah ya fi iska kyauta da alkhairi. Idan aka yi wannan mudarasar ta Alƙur'ani, alkhairin manzon Allah da kyautar manzon Allah tana nunnunkuwa babu iyaka, saboda tasirin Alƙur'anin da kuma tasirin mudarasa Alƙur'anin da aka yi a watan Ramadan. Wannan yasa malamai magabata suke keɓance watan Ramadan da abin da ya shafi Alƙur'ani. Waɗansu karatun Alƙur'anin, waɗansu karantar da Alƙur'anin, waɗansu kuma tafsirin ma'anonin abin da Alƙur'anin ya ƙunsa. Saboda irin alaƙar da Alƙur'anin yake da shi da wannan watan mai daraja, da wannan watan mai alfarma. To karatun Alƙur'ani a wurin musulmi ba sai an faɗa mai menene mahimmancin karatun Alƙur'ani ba. Allah bai taɓa saukar da wani littafi a bayan ƙasa kamar Alƙur'ani ba. Ba a taɓa saukar da wani littafi kamar Alƙur'ani ba. Da haka Alƙur'ani shine mafificin littattafan da Allah ya saukar a bayan ƙasa. Ya wuce Attaura, ya wuce Injila, ya wuce Zabura, ya wuce Suhufi Ibrahim, ya wuce Suhufi Musa gaba ɗaya. Balma Allah ya faɗa mana dukkan abin da littattafan suka ƙunsa gaba ɗaya, Alƙur'ani yana ɗauke da shi. Wa muhaiminan alai, ya riga ya mamaye duk abin da yake cikin littattafan da Allah ya saukar gaba ɗaya. Babu wani abu da Allah ya sauka a littattafan da suka gabata wanda babu abin da ya fi shi alkhairi a cikin wannan littafin na Alƙur'ani. Kuma Alƙur'anin nan maganar Allah ce, magana kuma sifa ce ta Allah. Maganar Allah ce Allah ya karrama mu da ita, muke karantawa, muke sauraro.
Muke jin ma'anarta dare da rana. Wace ni'ima ce sama da wannan ni'imar? Allah ya azurta ku, ya karrama ku da maganar shi wadda ita ce babbar mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana karanta muku ita kuna ji dare da rana. Kowa na iya karantawa, da wanda yake da yaren da wanda bai jin yaren, kowa yana iya karanta Alƙur'ani. Kuma duk wanda aka yi mai bayanin ma'anar Alƙur'anin yana fahimta ya gane. Wannan ma mu'jiza ce daga cikin mu'jizoji na Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce, "Wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir." Mun sauƙaƙe Alƙur'anin, gashi nan cikin sauƙi. Duk wani ci gaba da ya bayyana a duniya, sai ka samu Ƙur'ani ya samu rabo na amfanuwa da wannan ci gaba. Duk wani technology da ya zo, nan da nan za ka ga sahun gaba-gaba waɗanda suka shiga cikin amfanuwa da wannan technology, Ƙur'ani ya samu shiga. Ta ɓangaren karantar da Alƙur'anin, ta ɓangaren fahimtar Alƙur'anin, ta ɓangaren koyon Alƙur'anin da koyar da shi, ko ina aka zo da wani sabon abu, sai kaga Alƙur'ani ya samu rabo mai girma a cikin wannan abu. Saboda tabbatar da cewa Alƙur'ani mu'jiza ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Da aka karanta shi ibada ce. Ka zauna kana karatun Alƙur'ani, kana tabbatar da manufa ce daga cikin manufofin da aka halicce ka saboda su. An halicce ka don ibada ne, to karanta Alƙur'ani ibada ce. Balma yana cikin mafifita ibada, domin a cikin ibadu ba kamar zikiri, shi kuma Alƙur'ani shine mafificin zikiri. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Allah ce wannan Alƙur'anin zikiri ne mai albarka muka saukar da shi. Da haka ka zauna kana karatun Alƙur'ani, zikirin Allah kake yi. Zikirin Allah ibada ce, ibada kuma dama saboda ita Allah ya halicce ka. Idan ka ƙarar da rayuwarka gaba ɗaya akan karatun Ƙur'ani, to ka ƙarar da rayuwarka akan abin da dama saboda shi Allah ya halicce ka. Ba ka da asara a ciki. Ko da ba za a baka komai ba, ballantana kuma tarin ladan da Allah ya tattala ga wanda yake karanta Alƙur'ani. Manzo Allah ya faɗa mana, duk wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin Alƙur'ani, a hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, to yana da lada 10. Kowane harafi ɗaya, ladan kyakkyawan aiki guda 10 za a ba mutum. Me ake nufi da ladan kyakkyawan aiki guda 10? Kyawawan ayyuka suna da yawa. Kyawawan ayyuka suna da yawa. Akwai kyakkyawan aikin da ladan shi ya wuce miliyan 1. Akwai kyakkyawan aikin da ladan shi ya wuce lada 1000. To ba lada ake magana ba. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani, manzon Allah ya ce za a ba shi sakamakon kyakkyawan aiki guda ɗaya, kuma kyakkyawan aikin a ninka mai shi so 10. Sakamakon kyakkyawan aiki guda 10 kenan a kowane harafi ɗaya na Alƙur'ani. Babu wani littafi a duniya da za ka karanta ka sami irin wannan sakamakon. Ka karanta Suratul Fatiha kawai, kaga harafi nawa ne a cikinta. Kaga kyakkyawan aiki guda 10 a kowane harafi, lada nawa za ka samu a wannan karatun Fatihan da kai. Ballantana wanda zai karanta izu ɗaya, ballantana wanda zai sauke Alƙur'anin gaba ɗaya, ballantana wanda ba so ɗaya ba, ba so biyu ba zai sauke Alƙur'anin. Lada nawa zai samu? Allah kaɗai ya san abin da zai samu na sakamako. To wannan a wajen watan Ramadan kenan, ballantana kuma a watan Ramadan, wanda shine watan Alƙur'ani, wanda ake ninninka sakamakon aiki a cikin shi sama da lokacin da ba shi ba.
Da haka ƙofar lada ce a buɗe a gaban musulmi matuƙar dai zai iya karanta Alƙur'ani. Ƙofa ce ta lada mara iyaka. Sannan tattaruwa domin sauraron Alƙur'anin da kuma fahimtar ma'anar Alƙur'anin shi kanshi wani sakamako ne mai girma. Ka zauna a karanta Alƙur'anin ka ji, sannan kuma a fassara Alƙur'anin ka saurari abin da aka fassara na Alƙur'ani. Yana da nashi sakamakon na musamman, saɓanin sakamakon karanta Alƙur'anin da kuma sauraron Alƙur'ani. Hadisi ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad. Da kuma as-Sahih na Imamu Muslim daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa hafathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Ba za a taɓa samun waɗansu mutane su tattaru a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, su haɗu a cikin masallaci, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu fi ma bainahum, sannan suna mudarasa alqur'anin a tsakaninsu, suna ƙoƙarin fahimtar shi, suna ƙoƙarin sanin ma'anar shi. Ba za a taɓa samun mutane su sifanti da wannan sifar ba, illa nazalat alaihimus sakina, sai Allah ya saukar musu da natsuwa a cikinsu. Allah yana da wata natsuwa da yake saukar wa muminai. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim. Allah ya ce to zai saukar da natsuwar shi a cikin zukatan waɗannan mutanen. Shine sakamako na farko. Sakamako na biyu, wa ghashiyatuhumur rahma. Allah zai saukar da rahamar shi ta lulluɓe waɗannan mutanen gaba ɗaya. Sakamako na uku, wa hafathumul mala'ika, Allah zai saukar da mala'iku su kewaye waɗannan mutanen. Majalisi ne wanda yake kewaye da mala'iku a cike, mala'ikun Allah suna zuwa su zauna a wannan majalisin. Sannan wa zakarahumullahu fi man indahu. Allah zai rinka ambatan sunayensu a cikin mala'iku da suke kewaye da al'arshin Allah. Haka Allah zai rinka ambatan sunayen waɗannan mutanen. Ga wane, ga wane ɗan wane, da wane ɗan wane, da wane ɗan wane. Allah yana ambatan sunayen mutane a gaban mala'iku, yana alfahari da su. Ga su sun taru a ɗakin Allah, gashi ba abin da ya zaunar da su sai sauraron littafin Allah da mudarasar littafin Allah. Allah yana alfahari da su a saman al'arshi a cikin mala'iku. To, ko ba wani alkhairi da mutum zai samu sai wannan, to ya ishe shi ya zama ya aje lokaci na musamman domin fa'idantuwa da wannan alkhairin da zai samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Har ila yau, kwaɗaitarwa dai akan karatun Alƙur'ani, Al'imamu Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir ya rawaito asar daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi.
Amin.
Yana cewa idza aradtumul ilma fanthurul Qur'an fa inna fihi ilmal awwalin wal akhirin. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa idan kuna neman ilimi to ku bibiyi Alƙur'ani. Ku yi ma Alƙur'ani bin diddigi. Yace domin a cikin Alƙur'ani akwai ilmal awwalina wal akhiri, akwai ilimin al'ummomin da suka gabata gaba ɗaya da kuma ilimin al'ummomin da suke za su zo a nan gaba. Al'ummomin farko da na ƙarshe gaba ɗaya, duk wani ilimi da suke da shi, to Alƙur'ani ya tattara wannan ilimin. Da aka ya ce idan kuna neman ilimi to ku bibiyi Alƙur'ani, za ku sami ilimi, ilimin da ba kwa tunani, ilimin da ba kwa zato.
Haka babu wani abu, kamar yadda Allah yake cewa ma farratna fil kitabi min shay. Sannan wa tibyanan li kulli shay. Alqur'ani bayani ne na komai na rayuwar duniya da rayuwar lahira gaba ɗaya. Babu wani ɓangare na rayuwa da Alqur'ani bai shiga ba. Shi yasa lokacin da Allah madaukakin sarki yake cewa inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, lalle wannan alqur'anin yana shiryar da mutane zuwa ga hanya wadda take mafi zama daidai. Duk wani abu da kaga an yi na tsari a duniya, kowane iri ne, to Qur'ani yana da allati hiya aqwam, mafi daidai na tsari, to akwai shi a cikin Alqur'ani. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti rahimahullahu ta'ala, lokacin da ya zo tafsirin wannan ayar a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, ya ɗauki inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ya rinka bayani akan ta dangane da abubuwan da suka shafi rayuwa na duniya. Yayi bayani akan hidayatul Qur'an lillati hiya aqwam a babin siyasa ta duniya, hidayatul Qur'an lillati hiya aqwam a babin abin da ya shafi tattalin arziki na duniya, hidayatul Qur'an lillati hiya aqwam a babin abin da ya shafi zamantakewa na duniya. Haka ya rinka ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya yana kawo menene allati hiya aqwam wanda Alqur'ani ya tabbatar. Wannan zai tabbatar maka da wannan maganar ta Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa in kana neman ilimi kowane iri ne, to ka bibiya Alqur'ani, domin a cikin shi akwai ilimin farko da na ƙarshe gaba ɗaya, ba abin da bai tattara ba. Da haka wanda yake neman ilimi, haƙiƙanin ilimi, to ya mai da hankali akan ilimin sanin Alƙur'ani da ilimin sanin ma'anonin Alƙur'ani. To anan ne ilimi na haƙiƙa yake. Duk wani ilimi wanda ba shi ba, to wannan zai zama zato ne da gwaji da cewa wataƙila ko kuma zai iya yiwuwa. Amma ilimi wanda yake yankakke na haƙiƙa tabbatacce shine ilimi wanda Alƙur'ani ya zo da shi. Har ila yau Abdullahi ɗan Mas'ud yana cewa inna hadhihi alquluba aw'iya fashgaluha bil Qur'an wala tushghiluha bighayriha ko wala tushghiluha bighayrihi, kamar yadda Imamu Ahmad ya rawaito a cikin littafin Az-Zuhud, haka kuma al-Imamu Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, haka kuma al-Imamu Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wannan zukatan da kuka gani, Allah ya halicci zuciya ya sa a jikin mutum. Ita wannan zuciyar fa mazubi ne, kamar wani kwano ne aka baka. Da haka wannan kwanon, wannan mazubin, ku shagaltar da shi da Alƙur'ani. Ai ta ɗura Alƙur'ani a cikin shi, a cika ta da Alƙur'ani. Kada a shagaltar da zuciyar nan da wani abu wanda ba Alƙur'ani ba. Kada ku kuskura zuciyarka ta shagalti da wani abu wanda ba Alƙur'ani ba. Wannan ita ce nasiha da wasiya ta Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi. Abdullahi ibn Amr ibn al-As, kamar yadda ya zo a cikin Fada'ilul Qur'an na al-Imamu Fada'ilul Qur'an na Al-Qasim ibn Sallam Abu Ubaid, Abdullahi ibn Amr yake cewa alaikum bil Qur'an fata'allamuhu wa 'allimuhu wa 'allimuhu abna'akum fa innakum anhu tus'alun wa bihi tujzaun wa kafa bihi wa'izan liman aqal. Yace ina horonku da ku riƙe Alqur'ani, ya ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'ummar Alqur'ani. Abdullahi ibn Amr yake cewa ina horonku da ku riƙe Alqur'ani, ku nemi sanin Alqur'anin, ku koye shi. Idan kun koya kuma, wa allimuhu abna'akum, ku koyar da 'ya'yanku Alqur'ani. Idan ku kun koya, to 'ya'yanku ma ku koyar da su Alqur'ani. Sai yake cewa fa innakum anhu tus'alun, domin za a yi muku tambaya akan shi.
Za a tambaye ku akan Alƙur'ani ranar alƙiyama. Shin kun koyi Alƙur'anin? Shin kun koyar da ‘ya'yanku Alƙur'anin? Fa innakum anhu tus'alu. Za a yi muku tambaya akai ranar alƙiyama. Sai yake cewa wa bihi tujzauna, kuma da shi za a saka muku ranar alƙiyama. Da shi za a ba ku sakamako a ranar alƙiyama. Yana daga cikin sakamakon da za a bayar da shi ranar alƙiyama shine darajar da za a ɗaga mutum a cikin aljanna idan ya shiga aljanna. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yuqalu liqari'il qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Za a ce ma makarancin alqur'ani ranar alkiyama karanta, ci gaba da karatu. Kana karantawa matakalarka ta aljanna tana ƙara ɗagawa. Ka ci gaba da rera karatun ƙur'ani kamar yadda kake rerawa a duniya, domin matsayinka da za ka tsaya a aljanna shine ƙarshen ayar da ka tsaya a kanta a karatu. Nan ne darajarka za ta tsaya a cikin aljanna. Matakinka zai tsaya a matakin ayar da ka tsaya. To shine Abdullahi ɗan Amr yake cewa wa bihi tujzau, da alƙur'anin za a yi muku sakamako ranar alƙiyama. Sannan ya ce wa kafa bihi wa'izan liman aqal. Ƙur'ani ya ishi mutum ya zama mai wa'azi, amma fa ga mai hankali. Duk mai hankali ƙur'ani ya ishe shi wa'azi. Shine wa kafa bihi wa'izan, amma liman aqal, ga wanda ya hankaltu, wanda yake da tunani, yake da hankali, ya ga littafin Allah a hannun shi, ya karanta littafin Allah, ya ji yadda Allah yake bayani filla filla. Wa nufassilul ayat, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. An yi bayani filla filla a ciki. Wane wa'azi kuma kake buƙata bayan alqur'ani? Wace tunatarwa kake buƙata bayan tunatarwar da Allah da kanshi yayi maka a cikin alqur'ani? Wace daraja kuma kake buƙata bayan darajar saƙo da aka zo maka daga shi, daga wurin Allah? Gashi nan kai tsaye Allah yake magana da kai a cikin alqur'ani. Kai da kanka zaka karanta ka ji saƙon Allah kai tsaye. Wannan wace irin daraja ce, wace irin falala ce. Da haka babu wani wa'azi sama da wa'azin da Alƙur'ani yake ɗauke da shi, babu tunatarwa sama da tunatarwar da Alƙur'ani yake ɗauke da ita. Al-Imam Al-Qurtubi Abu Abdullah a cikin tafsirin shi ya naƙalto daga Abdullahi ɗan Mas'ud, inda Abdullahi ɗan Mas'ud yake bayani akan halin al'ummar farko dangane da Alƙur'ani da kuma halin al'ummar ƙarshe dangane da alaƙarsu da Alƙur'ani. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa, Inna sa'abun alaina hifza alfaz Alƙur'an. Yace muna shan wahala kafin mu haddace lafuzzan Alƙur'ani. Muna wahala sosai kafin mu haddace lafuzzan Alƙur'ani. Mun je Umar Ibn al-Khattab ya haddace suratul Baqara a shekara nawa? A shekara 12. Abdullahi dan Umar, kamar yadda Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, ya haddace suratul Baqara a cikin shekara 8. Daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa muna shan wahala wurin haddace lafuzzan Alƙur'ani. Amma kuma ya ce wa sahula alaina al'amala bihi. Amma kuma aiki da Alƙur'anin yana mana sauƙi. Kwata-kwata ba ma shan wahala a wurin aiki da Alƙur'anin.
Muna shan wahala ne a wurin haddace lafazin Alƙur'ani. Sai yake cewa wa inna man ba'dana yashulu alaihim hifdhal Qur'an. Amma waɗanda za su zo bayan mu, su kuma haddace Alƙur'anin zai musu sauƙi cikin lokaci kaɗan. A kwana nawa zai haddace Suratul Baqara? Na'am? Kwana? ‘Yan kwanaki zai haddace Suratul Baqara gaba ɗaya. Yanzu dama da sauƙi sauƙinta masu haddace Alƙur'ani a cikin shekara ɗaya gaba ɗaya. A shekara ɗaya, wata 12. Balma wasu sun haddace a shekarar da ta wuce, sun haddace a wata 10 daidai. Sun haddace gaba ɗaya. Da aka yi ce waɗanda suke baya su kuma haddar Alƙur'anin za ta yi musu sauƙi, amma kuma yas'ubu alaihimul amala bihi. Aiki da Ƙur'anin ne zai musu wuya. Su haddace da sauƙi, amma kuma ya zama ba sa aiki da Alƙur'anin. Kaga mutum yana rayuwa sai an faɗa maka an ce wane ya haddace Alƙur'ani. Sai an ce ma ai mahaddaci ne, sannan za ka gane, ka san ya haddace. Amma aikin shi da maganar shi da mu'amalar shi gaba ɗaya ba ta nuna ya haddace Ƙur'ani, saboda lalacewa. Da haka ba haddace Ƙur'anin shine muhimmi ba, ta'amuli da ɗabi'un Alƙur'anin shine muhimmi. Aiki da saƙon da Alƙur'anin yake ɗauke da shi shine muhimmi. Ka haddace Suratul Baqara kawai, ka yi aiki da ita, ka ɗabbaka saƙon da yake cikinta, ya fi ka haddace Ƙur'ani gaba ɗaya ba ka aiki da saƙon da yake ciki. Wanda wannan zai zama maka sababi na azaba ranar alƙiyama. Maimakon Ƙur'ani ya zama maka sababi na samun daraja ƙololuwa a cikin aljanna, sai ya zama maka sababi kuma na faɗawa cikin azabar Allah. Da haka ba mujarradin karatun Alƙur'anin ba, ba mujarradin haddace Alƙur'anin ba, mu maida Alƙur'anin ya zama a cikin sababin samar da mu a duniya shine ibada. Mu bauta ma Allah da Alƙur'anin. Mu bauta ma Allah da karanta Alƙur'anin haruffan shi, sannan mu bauta ma Allah da aiki da ma'anonin abin da Ƙur'anin yake ɗauke da shi. To wannan shine abin da zai kuɓutar da mu duniya da lahira. Al'umma tana faɗawa cikin ƙuncin rayuwa da matsatsi da bala'i gwargwadon nisanta da Alƙur'ani. Tana samun sauƙin rayuwa da sauƙin al'amura na yau da kullum gwargwadon kusancinta da Alƙur'ani. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna, walau annahum amanu, walau anna ahlal qura amanu lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da ce mutane za su yi imani, su bi Allah, su yi taƙawa, su yi abin da Allah yake so ya yarda da shi. Allah ya ce da mun buɗe musu albarka sama da ƙasa. Da sun ga albarka ta sama, da sun ga albarka ta ƙasa. Amma watsi da saƙon Allah da rashin aiki da littafin Allah, to wannan yana haifar da nau'o'i na uƙubobi na Allah, ɗauke albarka a rayuwar mutane, ɗauke albarka a ranakunsu da lokutansu, ɗauke albarka a dukiyarsu, ɗauke albarka a abincinsu, a ɗauke albarka a shugabancinsu da jagorancinsu, a ɗauke albarka a ‘ya'yansu da suke haifa. Da aka kusanto da Alƙur'ani a rayuwarmu shine kusanto da albarkar Allah a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Allah muke roƙo ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, yin da mafi kyanta. Allah ya sa mana albarka a rayuwarmu, ya sa albarkar da muke karantawa Ta Alƙur'ani ta bi mu a rayuwarmu gaba ɗaya, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah maɗaukacin sarki ya sanya wannan majalisi ya zama majalisi na alkhairi, ya datar da mu da yin daidai da faɗin daidai da kuma aikata daidai a cikin shi, ya kare mu daga faɗawa cikin kuskure ko tuntuɓan harshe da kuma ganganci a cikin wannan majalisi namu gaba ɗaya, ya tara mu a cikin ladan da yake tara waɗanda suka taru a ɗakin Allah domin karanta Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu, ya sanya aljanna ta zama makomarsu gaba ɗaya da malamanmu da sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Sannan mu kuma da muke raye, Allah ya ba mu ikon aiwatar da abin da Allah ya halicce mu domin shi.
Amin.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mutuwa ta same mu akan imani da musulunci, ya sa mu rayu akan imani da musulunci, kuma mu mutu akan imani da musulunci. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.